Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 83. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci da yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ta zo da kirarin cewa ta zo ne ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, ihsani, amana da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnatin Najeriya mai taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu, in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle dukkan mutanen jihar Katsina mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah wannan fitowa ci gaba da baku labarai ne. Na gaya muku cewa akwai salo 24 wanda Mustapha Inuwa, kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, sakataren gwamnatin jihar Katsina, yake amfani da salo daban-daban daban-daban wajen cin amanar kuɗin tsaro, wajen sama da faɗi da kuɗin tsaro, wajen sata kuɗin tsaro, wajen yaudara, wajen amfani da kuɗin tsaro. A wannan fitowa za ga abun na da yawa, feji ya kai 200, ba sa ɗoruwa a wannan murya ita kaɗai. Za ku ga da amfani da kawai wai zai ba jami'an tsaro kuɗin wata-wata, shi kan abin musu kenan, monthly allowance, kuɗin wata-wata da ake baiwa jami'an tsaro. Su wane ne? Kuma ya faɗe su, wanda yake ba 'yan sanda da sojoji da civil defense da Road safety da DSS da vigilante. Kowane wata tun da aka hau wannan gwamnatin, kowane wata akwai kuɗin da ake basu, banda fa kuɗin da ake ba da kuma na Operation Mesa, Operation Ƙaramin Goro, Operation kaza, a banda wa'annan kuɗaɗen. Wannan azazzun kuɗi ne. Wato kuɗin da ma a ce wata-wata ga abin da ake ba da ta ƙamaimai. A'a, renin wayo ke akwai na ƙarshe a cikin wannan kuɗin da ake ba jami'an tsaro na wata-wata. A wani wata fa sai ka ji kawai ya ce, "Mai girma gwamna, a bani miliyan 40 zan ba jami'an tsaro a matsayin kuɗin da muke alkawari na wata." Sai ka ga a cikin dai wannan watan, kamar misali nan 10 ga watan 1 2016, ya ce a bashi miliyan 40. Fine, aka bashi miliyan 40 zai ba jami'an tsaro. 18 ga watan 3 ya ce a bashi miliyan 40, 2016, aka bashi miliyan 40. 28 ga watan 5 sai ya ce a bashi miliyan 85 da dubu 930. Sannan 9 ga watan 5, ku diba, 25 ga watan 4, 9 ga watan 5, ai ba a kai wata ɗaya ba, sai ya ce a bashi miliyan 25 da dubu 750. Ai gogan 9 ga watan 5, bayan kwana 6, 15 ga watan 5, sai ya ce a bashi miliyan 40 wai kuɗin wata. Wannan sun koma kuɗin sati kenan. Sannan 27 ga watan 5, cikin watan 5 sau uku ya karɓa, ya anshi miliyan 40, ya anshi miliyan 25 da kobo da dubu 70 da 50, ya ƙara an san miliyan 40 a 27 ga watan 5 2016. 10 ga watan 6 sai ce a bashi miliyan 54.
Sannan 23 ga watan 6, bayan kwana 13, sai ce a bashi miliyan 24. 9 ga watan 7 sai ya anshi miliyan 20 da dubu 400. 16 ga watan 7, cikin wani sati mai zuwa, sai an shi miliyan 21. 20 ga watan 7, bayan kwana 7, sai an shi miliyan 40 da dubu 990. 26 ga watan 7, da Allah jama'a ku duba. 20 ga watan 7 ya anshi miliyan 40 da dubu 920. 20 ga watan 7. 26 ga watan 7, bayan kwana 6, ya anshi miliyan 24. 1 ga watan 8 sai an shi miliyan 24. 2 ga watan 8 sai an shi miliyan 5 da ƙiƙi. 27 ga watan 8 sai an shi miliyan 10. 6 ga watan 9 sai an shi miliyan 112 da dubu 450. 2 ga watan 9 sai an shi miliyan 24. 8 ga watan 10 sai an shi miliyan 150 da dubu 785. A matsayin dai kuɗin wata-wata da ake ba, in kun lura, cikin wata sai ya ansa sau uku, wani wata ya ansa sau biyu, wani wata ya ansa sau huɗu. Yanzu dai gashi 8 ga watan 10 2016 ya anshi miliyan 150 da dubu 785. 14 ga watan 10, 14 ga watan 10, 8 ga watan 10, 14 ga watan 10, bayan kwana 6 sai ya ƙara ansan miliyan 20 da dubu 466. 14 ga watan 10. 17 ga watan 10, bayan kwana 13, sai an shi miliyan 20 da dubu 400. 14 ga watan 11 sai an shi dubu 480. Same monthly allowance security agencies. In ban da kiki wannan ko ba aka yi ba da cikomi ba, in ban da daƙiƙi dai, kuɗin da kake ansa, wani ka anshi miliyan 150, sai ka dawo ka ce a baka dubu 400. Da kai da wanda ke baka kuɗin ma, ban san wanda ya fi da wanda daƙiƙanci ba a cikin ku. 19 ga watan 1 2017 sai ya anshi miliyan 40. 10 ga watan 3 sai ya anshi miliyan 40. 21 ga watan 4, miliyan 46. 26 ga watan 4, miliyan 139. 6 ga watan 5, miliyan 97. 16 ga watan 5, bayan kwana 10, miliyan 40. 21 ga watan 5, miliyan 125. Wallahi haka, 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 haka. Kawai da sunan wannan salon na sata cewa zai ba jami'an tsaro kuɗin watansu, kuɗin watansu, kuɗin watansu, sai ya bige da a sati sai ya ansa sau biyu, a wata sai ya ansa sau biyu, wani wata ya ansa sau uku, wani wata ya ansa sau huɗu. Kuɗi suka canza daga 40,000 suka koma 30,000, suka koma 24,000, suka koma 155,000. Daga miliyan 40 suka koma miliyan 60, suka koma miliyan 79, suka koma miliyan 150, suka koma miliyan 125, suka koma miliyan dubu 400. Haka, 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 haka. A ƙarƙashin wannan salon sai da Mustapha ya karɓi kuɗi biliyan 6 da dubu 245 da naira 446. Wallahi ba a gama ba, ban gama tantancewa ba. Akwai sauran guda 100 da ban tsara su zuwa kwanakin wata ba, zuwa wata, zuwa shekaru. In aka gama gaba ɗaya shine za a san adadin me Mustapha ya yaudari kuɗin tsaro ya karɓa cikin wannan lokacin a matsayin salo na yaudara, cuta da sata, ƙarya da sama da faɗi. A wannan dai salon kaɗai, salo na takwas, abin da ya karɓa biliyan 6 da miliyan 245 da dubu 46 su ne Mustapha ya karɓa.
Wai wannan shine shugabanci na amana? Wai wannan shine shugabanci na tausayi? Wai wannan shugabanci ne akan faifai kowa ya gani? Wai irin wa'annan mutane ne ke son Allah ya rufa musu asiri? Wallahi Allah ba zai rufa muku asiri ba. Kun ci amanan mutane, kun saci dukiyar mutane, kun yaudari mutane, kun yi sama da faɗi da dukiyar mutane. Kuma wallahi tsakanin mutanen jihar Katsina da wannan gwamnatin, wallahi sai dai Allah ya isa. Wallahi an cuci mutanen jihar Katsina, an talauta mutanen jihar Katsina, kuma an talauta jiha, an tsorata mutane, an firgita su. Wa irin wa'annan mutane ne ke man barazana ta rayuwata? Wace barazana ku yi mani? Kun riga kun baro baya, ba wanda ya isa ya tsorata ni a cikin kun, ban shayin kowa a cikin ku. Duk wanda yake ganin abin da nake faɗa ba daidai bane ba, ya tafi kotu. Ko da kuna daƙiƙin kwamishinan shari'a, daƙiƙi El Marzuk daƙiƙi ne, in ya isa ya tafi kotu, ke tafi kotu da ya kamata ya je ya jagorance ku kai ni ƙara. Amma zuwa kotu a bayan fage ba inda zai kai ku sai ramin jin kunya. An gama sata kuɗin mutane, an sai kaddarori, an yi aure, an saka amare a cikin gidaje, an yi komi, wai kuma so ake a zauna lafiya a ci wannan dukiyar sata. Wallahi ba zaman lafiya, ba zaman lafiya a duniya, ba zaman lafiya a lahira, sai an maido dukiyar mutane da aka sata, ko kuma an nemi gafararsu sun gafarta. Wa'anda suka mutu kuma ba a sayar za a bi su a kabari su ce sun yi haƙuri sun yafe ba. Wanda aka karkashe, an sace kuɗin da ya kamata a tsare rayukansu da rayukansu da dukiyansu, su da suka mutu ban san yadda za a je a sami su a ba su haƙuri ba. Amma lalle akwai rana mai zuwa, akwai lokaci na nan zuwa wanda duk gidajen da aka saci kuɗi aka saya, da duk motocin da aka saya, da duk kuɗin da aka ajiye aka ɓoye, aka kai garuruwa, aka kai ƙasashe aka ɓoye, za a zo da su rataye a wuya, ɗauki a hannu, wasu ɗaure a ƙafa, wasu a kai, wasu a wuya, wasu a hannuwa. Zaluncin da ake ran nan zai ma mutum jagora zuwa inda ya dace masa, mafificin gidansa, mafificin gidan azzalumai kenan. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai